Da 'yan majalisu da abubuwan da suke yi. Batun cewa an je lahira akwai matsala ga wanda bai daidaita tunaninsa ba akan al'amarin abin da ya shafi Musa da kuma abin da ya shafi Fir'auna. Shi muminin ali Fir'auna ya daidaita tunaninsa, ya gane lalle Annabi Musa manzon Allah ne, kuma ma ya yi imani da shi. A matsayin ma yana mumini da Annabi Musa ne, ya zauna yana cikin dai 'yan majalisa, amma yana ba su shawarwari cewa a yi hankali, a yi hattara da abubuwan da ake tunkaran Musa da shi. Ba rigima ya kamata a yi da Musa ba, harka ce ta hankali da ilimi. Duk da kuma an gwada da ilimin da hankalin. Duk taron masihirta da aka yi, kamar yanzu ne a ce an tara profesoci da daktoci da meye na gaba da professors, wannan masihirtan sahirun alim ɗin nan ai da suke taɗi, ai ƙwararre a lokacin sa an ce shi sihirin kamar yanzu ne an da ake tinƙaho da duk wani nau'i na level ɗin karatu da ake da shi a wancan lokacin. Ƙwararren masani, tunda shi ne sani a lokacin sihiri, kamar yanzu a ce ƙwararren ba technology ne, an lura bala'in technology, kamar yanzu Iran ko yau, wato ita ce Musa ta zama ita ce sahiratun alimatun fannin me technology. To sihiri a wancan lokacin shine technology na wancan time. Na ji wani yana magana wai a wannan zamanin ko annabi Allah zai aiko, in dai bai haɗo masa da kuɗi da technology ba, wallahi ba za a bi shi ba. Ko ba ka lura ba? To kaga kowace kuma ai Allah dama ya ce yana tayar da annabi ne cikin al'umma, kowace yana tayar mata da annabi da lisaninta. Lisanin wannan lokacin shine a me ake kiransa ma, special language ake cewa ko mene ya ma sunan language ɗin Najeriya da ake amfani da shi wanda aka fifita? English ko shine special ko menene? Eh, ko international ko special. To duk annabi ana turo shi shi ma da abin da wannan al'umma take tunƙaho da shi a wannan zamani. Kamar yanzu ka gani, Imamu na Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu ash-sharif ya zo da technology wanda ya wuce na kowa duk duniya. Almajiran Imam Mahdi sun tsere wa kowa a technology. To dama kuma shine alamomi ma na bayyanar Qa'im salamullah alaihi, zai zo da abin da ya saba na kowa. To kuma yanzu ko yanzu duk duniya ta tabbata Iran, tunda ita ce ƙasa ta Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu ash-sharif, sai kuma ƴaƴaye mabiya a bayanta. To an riga an sallama an saki cewa in dai technology ne ba sama da su, su kansu Amerika da sauransu, tunda an jarraba abubuwa daban-daban. Ko jirgin nan da yake tasowa mara matuƙi, in ya taho sai a raba shi da Amerika, sai a karɓi ya dawo ya miƙa wilaya ya ce labbaika ya Mahadi. Sai sun taso jirgin sa yana labbaiki Amerika, da ya ɗaga ya sama da ƙa'im ya kalle sai ce labbaika ya Mahadi. Ce yanzu ka bi? Ce eh, to zo nan. Ya zo a sauke shi. To kaga an fi su technology. To daɗa muminin ali fir'auna da abin da ya dinga fama yana yi wa mutanen sa wa'azi kenan, sai ya zamo yanzu ta karkare dai mun ji labarin cewa Allah ta'ala da ya ce a bassu da hukunce-hukuncen da suka ya ce musu ya dogara zuwa ga Allah, ya sallama Allah. To sai Allah yake kawo mana misali cewa da manzon Allah, ka tuna lokacin da bayi suke yin jayayya gogoriyo a tsakaninsu, mabiya suna cewa da wanda suka bi mun, yaya za a yi, inna kunna lakum taba'an fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nari. Ko muka ba a duniya ko mu mabiyan ku ne, yanzu an riga an zo lahira, za ku iya tunkuɗe mana wani ɓangare na wannan bala'i na wuta? Sai su ce ai inna kullum fiha. Ko jiya garin karanta amma nake cewa inna kullu fiha, bi ma'ana inna kulluna fiha ai fin nari. Kaga a wani mai fasaran yakan iya cewa inna kulluna ai inna kullu fiha, amma nan an kada na kira da cewa umumiyan cewa inna kullum fiha, ma'ana da mu da kuɗin duk gaba ɗaya ai ana wuta. Mutum ne an kawo shi gidan kurkuku an tsare, sai yake cewa a gaya wa ne iyo banza. Ko yanzu lokacin da nake tunanin ko mutum yana daji an buga waya, hello, wannan yan uwan ne? Ya ce eh. To yanzu an yi kidnapping ɗinsa, a zo a yi fansa. Ya ce ai shi ma yana hannun yan kidnapping, ai da suka zo har da shi aka haɗa. To kaga wa zai kira yanzu ya zai fansa? To su ma haka suka ce inna kullum fiha. To yan wuta sai su ce da masu kula wa qala alladhina fin nari, su wa'anda suke cikin wutan, tun yanzu ogannin sun ce ba su iya tallafa musu komai ba ko, to sai su ce da khazanatu jahannam, masu kula da jahannama din, ay al mala'ikatu muwakkaluna biha, mala'ikun da aka wakkala su kula da jahannama, sai su ce ud'u rabbakum, Ai utlubu minhu, ku nema mana alfarma wajen Ubangijinku, yukhaffif anna yawman, ya kaffafa mana ko da bi qadari yawmin, gwargwadon wuni ɗaya, rana ɗaya, min al'azab, na azaba. Ku roƙa mana Ubangijinku ya ɗaga mana ƙafa ko da rana ɗaya ce. Sai muka ce ya aka sai gano idiyar a ba su rana ɗaya su rinƙa samun hutu, a ba su rana ɗaya su rinƙa samun hutu na azaba. Sai muka kawo cewa akwai abin da ya shafi Abu Lahab da ya yi Maulidin Manzon Allah radda aka haife shi, bai wasa ta zo ta yi masa bishara, sai ya ce ya yanta ta. Sai Allah ta'ala shi ma ya yanta masa wannan ranar. Har a lahira duk ranar da ta zo ranar haihuwar manzon Allah, in masu ruwayar Litinin ne Litinin suka ce, in masu ruwayar ƴan annabi kuma da suka juma'a ne, duk juma'a Abu Lahab yana hutawa, amma ya zama ta shafa ma duk wani bako da zai shiga lahira wannan ranar. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba aiki ranar. Duk wani bako ma na lahira ranar juma'a ko daren juma'a rannan ba aiki. Kuma wannan ta fi nuna mana kamantaceniyar ruwa yayan annabin nan ta fi gaskiya akan cewa an haifi annabi ne ranar juma'a 17 ga wata. An lura saboda girman juma'a ɗin nan. Ka gani tunda ita Litinin kaga ai haka. To daman dai wanda suka kawo raba hankalin suna da manufa ne akan raba hankalin saboda su kuɓutar da mu daga ita haƙiƙanin mecece babbar rana. Ba ana ce har yanzu amma ba a daina cewa juma'a ta babbar rana ba. Amma a wajen su waye ake cewa da Monday babbar rana? Na'am, ka gani ko? Turawa da Yahuda su suka ɗauki Monday ta zama masa babbar rana. Ya za a yi Monday ɗin nan musulmi su karɓe ta? Mu ce annabi Muhammadu ma da na aka haife shi. Yake yin iska ne, komai sun raba da annabi. Amma na juma'a to ita ce babbar rana, har yanzu ba a iya ƙwace ta ba. To ruwaya ya annabi sun ce na juma'a aka haifa annabi, kuma gashi Abu Lahab wannan rana babbar rana ce a wajensa, ba a azabtar da shi. Duk gaban da ya kare rayuwarsa yana yi da manzon Allah. Har sura guda Allah ya saukar duk da kusan da annabi aka ambaci sunansa sarahatan, tabbat yada abi lahabin wa tab ma agana anhu maluhu wa ma kasab sai sila naran zata lahab. Amma tun kuɗi annabin nan da ya bai lalata wancan maulidin nasa ba. Daidai da dukan manzon Allah bai iya rusa ladan maulidi ba. Kai, amma mutum ya ɗan raina ƙadarin annabi, musu ƙara zaratin, ya ɗan raina ƙadarin annabi, yana rusa imaninsa ka kaf. Amma jama'a kun ga lada na maulidin annabi, murna haihuwa annabi, har dukan annabi an yi, har Allah ya saukar da sura ya ce tabbat ya da Abi Lahab, hannun Abu Lahab ta taɓe, wa tabba ta yi asara, magana an humanu wa maka sai sila naran za ta lahab, zai shiga wuta mai ci ba hayaki. To wannan wutan mai ci ba hayaki ranar juma'a ana ɗaga masa ita. Dan me? Saboda ya yi maulidi, kuma yin murna maulidin nan nasa ya riga tun kuɗin annabi da yi. Tun da lokacin da aka ce ne ka isar da saƙo wa anzar ashira ta kala aqrabi ne ya tara su, aka je ya hau kan dutse yana bayani. Abu Lahab ya tashi tinkis tinkis ya ce masa, ya tunkuɗe shi ya ce masa ali haza jama'atana, daman da wannan magana ne ka tara mu. Allah ya saukar da raddi ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma kasab sai sila naran zata lahab wa imra'atu, shi da matarsa, har da matarsa hammalatal hadab, uwa gulma mai yawo da kirare, yes, baka a shana kona gari. An lura mai yawo da kirare akwai mujaziyan, akwai kuma haƙiƙi, tana ma yawo da kiraren aina wuta. Duk da akwai radda ta ji manzo Allah ya zo da kanta ba ta kwanta ta cewa annabi da lafiya, ta ce ba ta da lafiya. Da san sai ya zo ya duba ta saboda shi mutum ne mai ƙoƙari. Sai ta kawo hanya ta zube kayoyi ta inda zai biyo. Ka gani ko? Da manzo Allah ya to shi ne ya zama shi Allah ya tsamar da shi daga ita wannan kaya amma latul hadab. Wani karnin kuma an ce ta ɗauko tanderu ne na wuta, sai da annabin ya zo gidan suna gaisawa da Abu Lahab, sai ta ɗauko kaskonta da wuta a ciki da niyyar za ta watsa annabi. Sai mala'ika Jibril ya shatile ta, ya abin nan yara suke yawa, ya taɗe ta, sai ta faɗi ta rigingine, kaskon wutan kuma ya zuba a ƙirjinta. Sai annabi ya taso ya ce inna lillahi, yana karkaɗe mata ya share, baki one ba dai ko ka gani ko? Amma da ta tashi sai ta yi tsaki, duk da ya shashare mata wutar ɗaya. To daɗewa wannan kenan matan Abu Lahab. To ka gani, amma munnan maulidi da yi tana nan, ita ce ta jawo waɗannan mutanen yan wuta za su ce yukhaffifu anna yawman min, su ma a ɗaga masa ƙafa ɗaya rana. Ya ce to ai ku ba ku ɗau maulidi ba ko daidai da rana ɗaya ko na awa ɗaya, da sun yi kuma to za su gani. To kaga ba su faɗa da maulidi suna da jan aiki ko kan su hana mu, mu kullum sai mun yi ko. To shi kenan.
Qalu alkazanatul ɗin nan, su masu ganin allan ay wuta, kazanatul jahannama, sai su ce la takfifa faqad zahaba waqt qabul talab. Ina ai ba daga kafa, ai lokacin karɓar nema, lokacin amsa ƙorafi ya wuce. Ba a gidan rediyo sukan buɗe wani fili su ce wai masu miƙa ƙorafi ko? Amma wani shiri ake a gidan rediyon na ko Freedom ne lokacin tana nan ko hukumar karɓar ƙorafi. To nan sai aka ce ai yanzu zahaba waqt qabul talab, lokacin karɓar ƙorafi ai ya wuce, an riga an yi hukunci. Awalam taku tatikum rusulukum bil bayyinat, ba aiko muku manzanninku da aka aika muku ba su so muku bil bayyinat bil mu'jizat, mu'jizozi da ta gwada cewa su annaba ne, yan saƙon Allah ne. Falam tastajibu, kuka ki karɓa, wa anattum, kuka yi rashin kunya, kuka yi tsaurin ido. Qalu, su wa'annan da suke roƙon masu gadin aljanna su yi musu roƙa musu Allah ya ɗan ɗaga musu ƙafa, sun ba su hujja, ba aika annabawa ba, an aiko, ba ku ƙaryata su ba, suka ce sun ƙaryata. To sai su ce fadu'u, wannan magana ta fi ƙarfin ku gaya mana da kanku. An lura kamar mutum ne a ce an kafa dokar wani abu, ko a ce an hana zuwa makaranta a makare, ko sai mutum ya bai zo ba, an ce 8, shugaban makaranta ya ce yana so a rinƙa zuwa makaranta, duk wanda bai zo ba kuma ba shiga aji. Sai mutum ya zo ƙarfe 10 da 'yan mintuna, sai ya sami wani daga cikin ko malaman makaranta ko masu haƙƙin kula da makaranta, ya ce ya zo a makare, ba an samu ku date ba, eh, ba kai ka cike fom da hannunka ba, eh, ba ka ga lokacin zuwa makaranta ba, eh, ya gani. Ya aka ka karya doka kuma da gangan? Ya ce eh, saboda ka ɗauka abin duk shirme ne. Ya ce eh, haka yake gani. Ya ce to shikenan, je ka gaya ma da kanka, mu ba mu da cewa, ba mu da cewa. To kamar irin haka ne su ma zai ce ku yi addu'a da ku, ku roƙi, ku gaya Allah da kanku. Duk da haka kuma da suka ce fada'u, haka ne, alam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinati, annaba mun zo muku da sako ba? Qalu bala, suka ce sun zo. Qalu fad'u, ya ce to tun da an yi haka, to yanzu ku gaya masa, ku roƙi Allah da kanku. Sai amma tun kafin ku roƙa ma, wa ma du'aul kafirina illa fi dhilal. Addu'a kafirai, kafirai su ne wanda zai kangare annabawa suka ƙi su bi. Ce to du'a su ba a bakin komai take ba illa gana ma fito da ita, gana ma ku yi ta ihu da ku ce za ku ce Allahumma iman arzuqna da bi kaza da kaza da kaza, gara fito da ita. An lura? To kaga wannan ai aya ce, wannan ba ana magana a lahira ne. To kuma har a nan duniya tana faruwa ai, da yake hukuncin su Fir'auna ai an yi ko ai ya ce amantu billazi amana bihi banu isra'ila, mala'ika ya zo ya ce al'ana, a gani ko al'ana kada asaita kunta minal muslimin. Sai yanzu kuma to akwai level ɗin da al'umma za ta kai in ma ta yi addu'a Allah ba zai karɓa ba. Kamar yanzu halin da ake ciki a Najeriya, ba gwamnati suna cewa malamai su yi addu'a ba, har su tada jirgi su tura har Ka'aba a je a yi, Allah yana karɓar addu'ar? Wa ma du'aul kafirina illa kila su ce mun ce musu kafirai. To ai kafirci ba wai sai ka ce ba ka sallah ba, a'a butulu. Wa ma du'aul kafirina ma ba addu'ar butulu ba a bakin komai take ba illa kawai bata lokaci ne yake, hasarar lokaci ne. Gara ma da ku biya jirgin nan aje, gara kun da titi da ku tura malamai Saudiya ba gwamnati su yi masa addu'a wai ƙasa ta dawo tsaf bayan Allah ya tsula mata tsabga. Najeriya ba a ce za a je a mata addu'a, Allah ya tsula mata tsabga, wai a tura malamai kuma su yi mata addu'a ta dawo tsaf, ina ai ba zai yiwu ba, aikin banza ne. Kuma haka ba za a je kanjama wannan lokacin da ya kawo hari ga Said, ku duba fa girmama shi aka je aka buɗe masa Ka'aba, sai je duru ko ba ka ba ladan sa wai ya abin da ya aka kai shi Ka'aba. To kuma yanzu an samu saɓani, to yanzu ana so a je a roƙi Allah har wala wai a Ka'aba. An yi saɓan Allah, wanda ya saɓan Allah an kai shi Ka'aba, an girmama shi da ɗakin Allah. Yanzu kuma a je ɗakin Allah a roƙi Allah wai ya yi haƙuri. Domin aka mai da wannan Allah kuwa? To daɗa wannan kenan. To shi nan sai yake cewa wa ma du'a'u abin nan qalu ahlan nari bala ja'at rusulu, manzanni ɗan saƙon Allah sun zo, fa kadzabna, sai muka ce duk ƙarya ne. Kun ji da wannan magana ko? Qalu, to su mala'iku masu kazana ta jahannam kenan, sai su ce fa da uto ku yi addu'a antum, fa da antum, ku roƙi Allah da kanku.
Hatta yukhaffifu Allahu, Allah ya daga mu ga in Allah zai daga muku kafa. Fa inna na'lamu, sai ce mu kuma wallahi mun tabbata anna la fa'idata fi du'ai. Yanzu ba addu'a ku ba ta da wata aiki. Abinda muka faɗa ba yana cikin littafi ne. La fa'idata fi du'ai ga waɗancan mutanen a lahira ne da nan duniya. Haka nan la fa'idata fi du'ai li ahli Najeriya, la siyama ta qiyadati hukumata al'an az-zalama. Ba fa'ida ga addu'arsu. Ka gani ko? Sai yake cewa walidha, dan haka la nad'u, dan haka mu ba za mu sa muku baki ba, zo mala'iku.
A'a, haka kawai a zo a jari wasu ƙasan yanzu.
To ina ruwan ne lallabo ya zo ya ce da Allah ku taimaka ku rinka kasan nan addu'a. Akwai wani ai da wani babban ɗan yin zala ne wata ran ya samu ɗan uwa, to ɗan uwan ƙanansa ne ya ɗauko shi daga Abuja zuwa gida, yake cewa duk kun lalata ƙasa kuna ta addu'a, an ce ku daina, kun ki ku daina. To ɗan uwansa yawa ya ce a amma mun gode Allah da ya kawo wannan rana. Kai fa da yake shi limami ne ma a masallaci, bayan waƙi yake cewa a kashe su, su je su ta addu'ar, Allah baya karɓa addu'ar masu zagin sahabbai, kaza kaza kaza, duk masallacin yana ya huɗu ba. Sai gashi yau kuma dan uwan ya ɗauko shi abin nan a mota za su zo gida, sai ya kalle shi ce an zo Birnin Gwari ne, aka ce an tara hanya yanki da na banzan da kai kuma ga yadda iyalinsa a ciki. Eh, tsaki ya kalli uwa, aikin banza, duk kun bi kun lalata ƙasa, mutane ƙasa da addu'a. A dama addu'a shi a ce yanki da na take. Sai ce to mun gode Allah, ashe addu'a mace ta ita ce mana. Yace kai fa a masallaci ka dinga cewa Allah baya karɓa addu'a, mu kafirai ne. To yanzu Allah ya canza ne ko ba wancan Allah da kake faɗi ba ne ba? Allah gani da mutane kullum sai kun kama ga ce ai ka faɗa ne. In ko har addu'a mace ta karɓu, to ashe mu ba kafirai ba ne kenan da kake taɗi. Ya fita kenan da kyar dai aka ɗan samu hanya aka tsallako aka to. Kuma kwanaki ai na magana wani babban malami a Kaduna ko shehin malami ina jin ma ko ya rasu. Mutane suna ta mita yan shi'a sun lalata mana ƙasa da addu'a, ya ce Allah bai karɓi addu'a yan shi'a ba. Shi ma malamin Tijjaniya ne, shehi ne babba. Ya ce wallahi masifar da take faruwa a Najeriya ba addu'a yan shi'a ba ce ba. Su ne mana suna da jaushi, suna da waye, har Qur'ani suke sa su zo da ƴan ƙananun yara masallaci. Ka san kuma yaro duk saban da ya ba sahabi ba ko ya zaga Allah zai karɓi addu'arsa. Ya ce ba addu'arsa ba ce Allah ya karɓa. To ya aka ya shehi? Ya ce addu'ar mu ce Allah ya karɓa. Wacce? Ya ce an harbe su a Zaria mun ce Allah ya ƙara. Suka ce eh, ce to ai shine yake ta ƙarowa. Sai mun yi ƙara mu ma. An harbe su a Zaria muka ce Allah ya ƙara ko wace, eh to a gashi shine yake ta ƙaruwa. Ai ba addu'a su ta su tana nan jibge. Sai lokacin da muka fahimci Allah ƙaran mu ce yanzu Allah yake ƙarowa. In muka yi ƙara muka ce Allah mun tuba, ashe ba abin da muka yi ba daidai ba ne, a yafe mana Allah. Astaghfiruka wa natubu ilaika. Mu je mu ce da yan shi'a nastaghfirukum wa natubu ilaikum. An lura? To sannan ya ce sai kuma Allah ya waiwayi ba ma wanda yan shi'a suka ɗana. Amma yanzu ko ɗaya addu'ar da suka yi tana nan binne. Alƙaran mu je ta yan Najeriya ita ce Allah ke ta ƙarowa. Yanzu ga canji na ya zo ko? Duk alƙaran ce fa yanzu fa addu'ar mu jama'a suna nan majibge fa. Duk kukan da muka dinga yi muna jaushi da yan ƙananan yara da yawon mu na muzaharori na furi Zakzaki da waye da zama a wajen Husainiya ne. Wannan malamin kuma arifi ne, ya ce wallahi yana nan jibge. Sai lokacin da 'yan Najeriya suka da alƙaran da suka yi ƙaran azzalumai wajen Allah, suka ce sun cuce su, sun yaudare su, kuma Allah ya isa. In Allah ya karɓi tuban nasu ya janye alƙara ya daina ƙaruwa, to shi kuma addu'ar mu ba ma su fara tashi da wanda suka gada amma sai dai ka ji can bobo mu, ka ji can bobo, an lura? To shine abin da yake faruwa. To kaga to ya ce fad'u wa ma du'aul kafirina illa, yanzu duk addu'ar da za su yi wallahi thumma tallahi a banza suke yi. Kuma ko me za su karanta duk garantin wannan abun in suka yi shi a banza. Abu ɗaya ne to kuma shi ma ba su iya ba, salatin annabi, kuma ba za mu gyara musu ba ko yawwa. Abu ɗaya ne inda sun iya salatin annabi, to shi ma salatin annabi ba su iya ba, suna zuwa su yi ma sun bulanci ko yawwa yawwa. To saboda haka abin nan to sai ke cewa addu'a ku ba ta da amfani, balantane Allah ya kafafa muku azaba. Ya ce to kuma gashi Allah ya yi rantsuwa ce inna lanansuru rusulana. Ya ce wallahi inna mu, in ji Allah, mu ɗin nan ka gwada da duk wani mai isa ya bigi ƙirji, to mai isa sai ka ɗauke ko maka ka Allah ne yanzu ya bigi ƙirji, ce mu ɗin nan la ilaha illallah. Ya ce lanansuru rusulana, wallahi sai mun taimaki yan aikenmu, su ne rusulana.
Billahi alladhi lamul qasam ne wannan. Lanansuru rusulana, wallahi sai mun taimaki yan aikenmu. Wallazina amanu, kuma sai mun taimaki Ali. Sai mun taimaki annabawa da Ali. Sai mun taimaki yan aiken da muka aiko da wanda suka yi imani da su fil hayati duniya, tun nan duniya. Tun nan duniya sai an taɓa su, sai mun gwada an taɓa su. Kuma sai an zo an ce ku yi haƙuri, ce a'a ku ci gaba dai. Ba ka sai da ya ce ba? Inda za ka ga Buhari yanzu me za ka ce masa ya ƙarasa aikinsa. Kuma ka lura ba, shi kuma yanzu an gaya ba yanzu ba shi an ce wata rana wancan ɗan miɗi na Kaduna, ɗan miɗi ya ko ya fashe da kuka, aka ce aka ya ce ya hana sallah a Kaduna ta hannu, ya hana kaza a Kaduna ta hannu, amma yan shi yawo suke suna firi jajjaci ege ɗan iska. Ko ya gaza hana shi'a har sallah ba ya hana, har sallah wanda Allah ya aiko da kuma da ita ake tinƙaho, har sallah ya hana, ya sa doka da limanci ya hana a Kaduna, amma ya hana firi Zakzaki, ya gaza hana labbaika ya El-Zakzaky, shine wai yake kuka. To haka zaka mutu da baƙin ciki, na gani ko? To shine, to shine yake cewa za mu taimaki 'yan aikenmu da wanda suka yi imani da 'yan aikenmu. Fa inna Allaha nasiri nasiruhum, domin Allah shine mataimakinsu. Ba mu da nasir sai Allah Maɗaukakin sarki. Kama nasara Musa, bari ku gane rusul ɗin, kamar yadda ya taimaki Musa, ba da magana sa ake ba muka shigo yanzu, wa Isa, kamar yadda ya taimaki Isa, wa Ibrahimu, kamar yadda ya taimaki Ibrahimu, wa Nuhu, kamar yadda ya taimaki Nuhu, wa Muhammadin, kamar yadda ya taimaki Muhammadu. Akwai wani Muhammadu bayan Muhammadu Rasulullah? Me yasa aka gashi a layin kaman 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 din? Ashe rusuluna din kenan akwai abubuwa a ƙasa. Wa rusuluna ya ce kamar yadda ya taimaki Musa da Isa da Ibrahim da Nuhu da Muhammad, ya ce wa Lutu da Annabi Lutu, wa Salihu ya taimaki Salihu, wa Yunus ya taimaki Annabi Yunus, wa Shu'aib ya taimaki Shu'aib, wa Adam ya taimaki Adam, wa Yusuf ya taimaki Yusuf, wa ghairihim da wasunsu. Ya ce wallahi lanansuru rusulana. To su ake nan rusula din yanzu kenan. Kafa wani ya ce mun ci yanzu da sauran manzanni. Ko yawwa, manzo Allah ya ce mana ballighu anni walau aya, ku isar daga gare ni abin da ko da aya ɗaya ce. Rasulu rasulullahi, kowa a cikin mu zai iya zama manzan manzan Allah. To duk wanda ya tashi a matsayin manzan manzan Allah zai isar da saƙon manzan Allah, Allah ya ce sai ya taimake ka, yayi rantsuwa. Da waɗanda ka gaya wa suka yadda, Allah ya ce sai ya taimake ku. Babban taimako ku cika da imani, ku samu shahada. Babban taimako kenan. Zai taimake ku ku tsayu da imanin ku, zaluncin azalimai ba zai iya raba ku da Allah ba. An lura da wannan? To sai ce kama nasarar mu'minina, kamar yadda Allah ya taimaki mu'minai, ya ce amma qadiyatu ittihadil a'imma at-tahirina, amma qadiyya ta ittihadu. Ittihadi shine zama cikin halin ƙaƙanakayi, zama cikin halin kunci da takurawa ta miyagu ta maƙiya, kana cikin su tsumu-tsumu. Sai ya ce wannan zaman ƙadiyar zamantakewar a'imma da suka yi. Kasan ƙila wani ya ce an kashe Imamu Ali, an kashe Imamu Husaini, an kashe Imamu wani, me yasa su Allah bai taimake su ya halakar da azzaliman lokacin su irin yadda yawan su Fir'auna da Musa? Imamu wani ya fi annabi wani daraja a wajen shi ma annabin ya faɗa da bakin sa wa'annan ƴaƴan manzon Allah duk sun fi su imaman nan. To amma ya aka yi irin wannan sunnar bata faru ba akan a'imma? To shine mai tafsiri yake cewa wannan zamantakewa na a'imma, bari mu ji daga waye a tsahiri na tsarkaka. Ya ce fa innahum sha'u zalika, su sai ga dama, su ga dama suka ce da Allah a bai wannan mutanen damar su, za abin da suke so su yi, za mu iya haƙuri. Allah kuma ya san su ƴaƴan mai haƙurin ne, sun gada ganin daman su ne abin duk da ya faru, duk abin da ya faru ganin daman su ne. Lokacin da Yazidu la'anatullahi alaihi ya taso da runduna, ai bayan an kai su Sayyida Zainab a Damashq ɗin nan, ya taso da runduna ya ce aka ce ina ga wasu Imam Hussein, aka ce ai suna ce ya za a duk aje a ƙone su, a yi musu irin na gyalle su. Ya taso da runduna a zo a wulaƙanta gawakin su Imam Hussein, aka ce Sayyida Zainab gashi can Yazid ya tura runduna su wulaƙanta jikin su Imam Hussein.
Ya ta ce to ai wannan kuma ba zai yiwu ba. Ina zakokin da suke daji? The time is okay. A tana ba hannu, tana gidan kurkuku fa. Ta yi magana sun ji, kuma ba waya ta buga musu ba. Kafin rundunonin su je, kwamandan duk zakokin da suke a wannan doron duniyan nan ya kira su, suna nan a Karbala. Zaki fa da iya ji da gani ba. Kuma suka zo suka tasa wa Ali Muhammad. Suka zo suka tasa gawarwakin nan a gaba. Kwamanda yana gaban kwamanda. Yana tare da Imam Hussein. Sai kwankwanta kawai zaune. Wannan shaiɗanun rundunar Yazidi suna zuwa sai gani ga abin da yake faruwa. Suka aika saƙo ga abin da aka tarar. Sai aka ce to kar a ɗago da fitinar da za ta lamushe duniya gaba ɗaya. A bar su. Ba magana, kawai zuwa suka yi suka zauna duti kawai suka yi. Ko ka lura ba. Magana kawai ta faɗa ba. Ina amfanin zakokin da suke daji yanzu, jama'a, da mai ta faɗa? Wani ma da yake gun sanda ta faɗa ba su ji ba, amma har sun je sun isar da saƙonta. To ƴar ƙanwar imami, ƴar imami, ƴar Sayyida Zahara ita ce ta wannan abun. To kaga ashe a Karbala da sun ga dama, su ne sai ga dama abin da ya faru ya faru. An lura, su sai ga dama a imma. Haka kuma duk wanda har zuwa kan sahibul asar wa zamana a yanzu abin da yake faruwa yana sanin ne. Jama'a, ku tsaya mu duba makarantar mabiya a imma ɗin nan. Yanzu ba ga Iran ba, da Amerika ta tabbata ta fi ƙarfin Iran, ya kuke tsammani? Inda wata ƙasa ce ta jabberan duniya ta tabbata ita ce take da ƙarfi, super power haƙiƙi na duniya yanzu Iran ce. Amma ka taɓa gani ta wata ƙasa ƙahariya? Abokan gaba ma ba a masa ƙahariya. In yaƙi yaƙi sai an sanar za mu lalata guri kaza, kun tara makamai, za mu je mu lalata inda mutane a wajen su matsa, kuma su janye, kuma su an je an lalata makaman. Me yasa ba a kashe mutum ba? A'a, saboda tarbiyya ce ta a'imma. Ba a kisa, ba a zub da jini. Su kansu kafiran duniya allo aka kafa masu ake karantar da su gidan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saƙon asalin saƙon annabi. Tunda wannan kuma lokaci ne su ma da suke fim da mayar da musulmai wai 'yan ta'adda. To in ka ɗan ta'adda, an lura, to ya ta'assasin ta'addansa ne tun baya. Su ne wanda suka auka sai da Zahara, su ne suka auka Imam Ali. Irin su ne suke haifar da 'yan ta'adda masu kai hari su kashe al'umma, amma ba dai makarantar 'ya'yan annabi ba. Wannan mun biyo ta nan ne saboda mu gane inna lanansuru rusulana. Allah ta'ala ya taimaki manzon Allah da iyalan gidansa a halin da ake a ciki. Taimakon Allah ne, Allah ya taimake ka, maƙiyinka sai dai ya kashe ka, amma ba dai ka bi shi ba. To wannan yana daga cikin nasarar da a'imma su suka samu a nasu. Yace fa inna sha'u zalika, su suka so haka, li rifi'ati darajati, saboda fifikon darajar su, suka fi wa daraja. Na'am, li rifi'ati darajatihim, saboda ɗaukar darajar su, shi yasa suka zaɓi haka. An lura? To shikenan. Wani za dan haka warada annan nasara rafrafa alal Husaini, nasara ta zo wa Imam Husaini rafrafa, ruwa ruwa. Yace a ba su an innan nasara rafrafa lil Husaini salamullah alai. Yace mata bakin sa bai buɗa mai tsarki ce hal min nasirin yansuruna labbaika ya Husaini. Yace ya ɗauki aula cewa jinin nan ya zuba shine mafi yanci da tsamar da addinin Allah maɗaukakin sarki har ila yawmil qiyama. Saboda haka abin da ya faru a Karbala ya faru, ita ce haƙiƙanin nasara. Yanzu nan mu duk ba Husaina ba ne, Imam Husaini nasararsa ta tsaya. To shine inna lanansuru rusulana wallazina amanu. To wannan shine nasara rafrafa. Ka gani ko? Warada annan nasara rafrafa alal Husaini, nasara ta zo wa Imam Husaini ruwa ruwa, falam yaridhu, sai bai kalle ta ba. Kawai ya karɓi wancan tafiya a aljanna din. Wal a'imma, da a'imma duka kowa ɗaya bayan ɗaya, kana bi imkanihim raf'ul ittihad, suna da damar su kawar da wannan azzaliman. Za mu yi maulidin sai da Zahra an jima, bari mu ɗauko daga ciki. Ita ce uwar a'imma gaba ɗaya ul. Manzo Allah ka bar duniya, abin da zai faru akan Sayyida Zahra ya gaya Imam Ali.
Duk halin da za ta shiga ciki ka kasance kana tare da ita, kakka bar ta ta yi addu'a. In ta yi addu'a Allah ya fasa duniya. Idan ta yi addu'a Allah ya fasa duniya. Mama a imma gaba ɗaya. Kuma dukkaninsu daga ciki har zuwa sahibul asar wa salam, wannan sirrin addu'ar da za Allah ya fasa duniya yana nan a tare da su. In aka dame su, to da aka takura mata, aka takura mata, in Imam Ali ya ga ta fusata, tana yawan karatun suratul Rahman da ita ma ta shahada. Amma Imam Ali da ya ganta tana zai zo ya gaya mata wata kalma daga manzon Allah, sai ta haƙura. Dan an ce akwai lokacin da ta fito tana tafiya, shi ji yayi garin Makan yana haka, ka san ba kowa zai gane ba sai mai ilimi. Ya ce ya aka yi? Sai mala'ika Jibril ya ce Fatima bintu Rasulullah ga ta can ta fita, da alamun dan ta ya ɓaci, addu'a za a yi. Sai je ya same ta, ya roƙe ta, ta ce an fasa. Amma wallahi da sai da Zahra ta yi addu'a da yanzu ba mu lokacin da aka yi mata iskancin da aka yi mata. To saboda haka su nasara ruwa ruwa take a hannunsu, kawai zaɓin kansu ne. Saboda haka Imam Ali, Allah manzo Allah ya ce masa ya kasance tare da ita, kai ya bata ta yi addu'an nan. Kuma mun ga duk abubuwan da ya faru, akwai abubuwa da dama da in aka faɗa mutum zai san haka. Amma yanzu in mutum yana shakku, kila ma wani in ya shakku sai ya mafarki yau da sai da Zahra ta ce masa kai bari ka ga kaza, a ta yi ma farata ga gani ko ka san wani lokacin mai shakka yana sa sai ya dace, sai ya gam daga tar ko. To saboda haka falam yaridu bai karɓa wala aimma da imma kana bi imkanihim rafa'ul ittihad, suna da daman su kawar da wannan ittihad, kunci da aka saka su a ciki, an anfusihim gabarin su, falam yuriduha, amma ba su yi haka ba. Yanzu sai hafizahullah na ce muku bai taba addu'a tunda aka yi waƙiya cewa Allah rama mun amin da aka yi akan Najeriya da shugabanninta da talakawa ba. Da ya faɗa, Ba yanzu na ce malami ne ya ce ba addu'ar mu har yanzu mu ɗin ma ƴan kuci kuma mu da muke cewa Allah ka sa wani ya kwance fanka ya sayar, Allah ya sa talauci sai ya sa mutum ya balle ƙyauren gidansa, ba haka aka dinga faɗa. A wasu ke zuwa suna cewa a daina irin wannan addu'ar, wasu aka ba su kwangila a daina kama suna, wasu ma aka ba su kwangila oh a daina zama kawai a fita muzahara an daina addu'a. Duk wannan aikin ne. A fita muzahara ga mutum huɗu sun fito free free, sun yi free free da su. Ya daga cewa ina sauran ko baka lura ba. Ba mun ce wannan free Zakzaki da aka rinƙa yi bai dace ba, amma wannan akwai wanda aka shirya ta Amerika da Isra'ila dan a hana ƴan uwa addu'a, dan a hana in za mu fita mu fita da ƙarfin mu. Lokacin da aka fara ado a muzahara ƴan matasa zalla ba mata, matasa ne tsagwaro na free Zakzaki, free Zakzaki, ka jaje kai wannan mutum fa ya saki mutu, kaga wasu yara kamar ma daga waje aka kawo su dogaye muke ko ka lura ba, can a zo a yi na ƴan ƙananan yara, ina iyayenmu, a cikin mana iyayenmu, ƴan jaridu su suke wai mata su fito zalla su cika duk ƙasa duk gari duk lokaci guda ake yi. Da jahiliya ta zuba ido ta gani ta ce wannan fa akwai matsala, ya za a yi? Ce a samar da tsageru su lalata abin. Sai ku suka samar da tsageru, suka ce ba mu yadda ba, ba tsari ba, aka daina. Da tuni an wuce inda ake, ko baka lura ba. To wannan shi ma aiki ma kuma su sun san sun yi. Ita jahiliya ita ta san ta yi, kuma ta san cewa tsirara take, ko zane ta ɗaura bai ishe ta ba, kuma babu wando a ciki, ya ta yi wawan zama. Haka muke kallon Najeriya ba gau, ko baka lura ba, haka muke ganin ta, ta yi wawan zama, amma ita bata sani ba, an lura. To saboda haka shikenan bari mu wuce ko daɗa. Falam yariduhu ko an falam yuriduha, yau ba su zaɓi haka ba. Wa yawma yaqumul ashhad inna lanansuru rusulana fil hayati dunya, za mu sai mun taimaki manzanninmu a nan rayuwar duniya. Ko yanzu a nan duniya Allah ya dafa malam Zakzaki. Ko akwai mai cewa bai taimaka masa ba? Allah ya taimaki malam Zakzaki. An gama gudun, an gaji tikis, ba san inda za a ba. Ga su ƙasar ta yi jagwab. Malam Yakubu ya yi wata addu'a ce Allah ka saka Najeriya a jak. Yanzu tana kan jak, tayoyin ma duk an kunce, injin ma da yake duk ɓarayi ne sun sace wani ɓangaren ma na safaya part ɗin na Najeriya. Tana kan jak, an kunce tayoyin, ɓarayi sun sayar, injinan wani ɓangaren duk an sayar, wani ya kunce fitila, wani ya kunce sitiyari, duk safaya part ɗin. Yanzu Najeriya kango haka take, sai ɓeraye ne suke yawo a ciki, ga sunan su Buhari da sauran mataimakansu, duk su ne suke yawo. Haka Najeriya ta tsohuwar mota kango haka ta zama. Saboda menene?
An ce Allah tsora ta a jak, kuma Allah ya saka ta a jak, ko baka lura ba? To saboda haka waye zai dawo da wayannan injina? Ai sai kun bai kunu kuma ta Allah ta'ala. A ce ke Najeriya da wata ce in me haka ta ce ya ke ciki, ce ni ma ba san halin da ke ciki ba. Ya haka ya ce to tashi ki farka daga bacci. A gane ko? To shikenan. Wa yawma yaqumul ashhad, da kuma ranar da ake tsayi da shaidu, ita ce ranar lahira. Yawma yaqumul ashhad, ashhad ɗin nan kuma a ciki shine ce ai ashhud, shaidu alan nasi akan mutane, bima amalu, ga abin da suke aikata. Wa zalika yawmul qiyama, wannan kuma ita ce ranar kiyama, ranar gobe kiyama. Nan duniya Allah yana taimakon yan aikensa. Na ce ko malam Zakzaky shi ma rasulu rasulullahi ne. Kar a ce mun ce da malam Zakzaky rasulullah, a'a, rasulu rasulullahi ne. Ballighu anni walau aya. Abubuwa nawa ne daga manzon Allah wanda da ba a san shi ba a Najeriya malam Zakzaky ya kawo mana. Ya isar da saƙon manzon Allah, ya ce ballighu anni, da aka yi gadi ya ce fali ballighu shahidu minkum al-ga'ibu, kuma ya ce wakilul wakil kal wakil, wakilin wakili, ma'ana rasulun rasul kan rasul. Saboda haka wannan alƙawarin na Allah da yawa annabawa haka nan yake tare da malam Zakzaky da wanda suka yi imani da shi. Kuma haka ranar gobe kiyama za a yi mana shaida tsakaninmu da azzaluman mahukuntan Najeriya, su gaya mana me muka yi musu muka cutar da su. Ko to shikenan, walahum yawa shikenan yake cewa wa yawma yaqumul ashhad, ranar da masu shaidu za su tsaya, ake tsaye da shaidu. Yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'azratuhum, ranar da uzurin azzalimai ba zai amfanar da su. Ma'azira ita ce kawo hanzari. Ai kaza malamai ne suka ce su sayyidina wani ake zagi da sayyidina wani, mu kuma mun ɗauka da gaske suke yi. An lura, azzalimai kenan. Su kuma malamai da ba su da cewa su suka tunkuɗa su. A gani ko su suka tunkuɗa su, ai suka tunkuɗa azzalimai. To ranar da azzalimai ma'aziratin su ba ta amfanar da su, kai ba ma wannan ba, lahumul la'anatu, la'anatu tsinuwa ta tabbata a gare su. To ba ma tsinuwa ba, ce tsare da korewa an rahmatullah, daga rahmar Allah, blocking, korewa, an kore su. Wala musu uddar, kuma za a kai su mummunan gida. Suna da la'anta. La'anta wacce ce la'anta? Shine an kore su, in su yi wajen rahama za a mala'iku za su dinga kore su, suna su can ba nan bare. Ba an ce manzon Allah ya ce za a zo da wasu bagaban tafki, ya san su, sun san su. Sai a ce ai baddalu wa gayyaru bayan ka, ya ce fusukan fusukan. To haka shine ai wannan korewar, ka gane ko? To shine la'ana. Kuma walahum su'ud dar, kuma za a kai su mugun gida. Addaru sayyi'u, ka ji fa, mugun gida. Wanne ne wannan gidan? Yace wahiya jahannam, ita ce jahannama. Allah ya tsare mu da ita saboda sai da Zahara. Kamar nan ne ƙarshe? Na'am, to shi kenan. Wala qad ataina, ai a ataina Musa huda. Okay, ai tabbas mun bai Musa shari'a. Jama'a, Musa nan fa samfur Allah ya ji shi. Mun bai Musa shari'a wancan, hatta Musan mu na yanzu shi ma Allah ya ce mun bashi. Yanzu in ka ce tabbas malam Zakzaky ya zo Najeriya da alheri, na yi ƙarya? Ban yi ƙarya ba. Su ma har azalimai suna faɗa. To wala qad ataina Musa huda, haƙiƙa mun baiwa Musa shari'a. Kamar yanzu Allah ya danƙa mafitar al'umman Najeriya a hannun Sayyid, ko ba ni na faɗa ba, mutanen farko sun faɗa, Shehu Ɗan Fodiyo ya faɗa, lamari zai dagule, komai zai lalace, ba za a samu mafita ba sai an miƙa al'amari a hannun Ibrahimul Maghribi. Na Muhammad. To an bashi ma ya ta bihin nas, abin da yake shiryar da mutane da shi shine gaskiya. Wa aurathana bani isra'ila alkitaba, ko mun gadan wa da bani isra'ila littafi bayan Musa. An lura, mun gadan wa da bani isra'ila alkitaba, ma'ana an ba su attaura su amfani da ita, an ba su shiriya. Me bambancin shiriya, me bambancin abin da ya shafi attaura din daɗa har wala yau? Da bambanci tsakanin huda, kaga ba bambanci. To amma ana mai da wasi huda, mun ba shi huda, ya gwada musu wa za su bayan ba shi, kuma littafi yana nan. Inni tarikum fikum taqalaini, me ya ce? Kitaballah, littafin Allah kenan, wa itrati humul huda. To shi ma haka yi, Ga Haruna, ga kuma littafin Attaura da aka saukarwa da batun da ya shafi annabi ne ce Attaura irsan ba'a da Musa, gado bayan Annabi Musa, su yi aiki da ita. Hudan tana fitila mai haska hanya, fi hali kaunin kitabi hidaya, shari'a ne, yana nuna ga abin da Allah ya ce ayi, ka gane ko? Wa zikra, kuma tunasawa ce. Yanzu ba an daɗe da wannan ba, yanzu ba gashi muna karanta ba, ba an tunatar da mu abin da ya faru ba, an tunatar. Ma ya ce muzakkira mai tunatarwa ne li'ulil albab, ga masu hankali. Yana kawo masa ne kuma ko yanzu masu hankali sun san me ake nufi, kuma sun tantance duk abin da suka ji mun faɗa, ana faɗa ɗin nan suna ganiya. Shine ya ce ashabul uqul, masu hankali. Fasbir ya Muhammad, ya ce ya manzan Allah ya haƙuri. Yanzu an bai manzan Allah an gaya masa duk yanda ya faru, to kai ma ya haƙuri. Kamar yanzu a ce fasbir ya Ibrahim al-Zakzaki, kamar yanzu fasbir ya haƙuri sai ala azal mushrikina, abasa abin nan ɗin cutarwar mushrikai. Mushrikai kaga suna dama sun yarda da Allah, amma a Najeriya fa ta fa watsar da Allah ma gaba ɗaya. Dan dama daman su masu cewa suna tauhidi kuma su ma suna shirkar ko? Ka san ai ba akwai wasu mutane masu ƙarya ba a shirka, kai wa Allah shirka, sai ga su da PDP. Suna malikiya an Malikawa ne kuma suna PDP. Suna shafi'a an shafi'a ne suna APC. Suna da maza ba su ta addini da maza ba su ta bature. Haka haka haka. To ai duk wannan ma shirka ce malam ustazu. Ko? Yawwa. To shikenan. Inna wa'adallahi haqq. Alƙawarin Allah fa gaske ne. Duk wannan abin da aka faɗa fa zai fa faru. Wani ma ya faru. Bin nasari, cewa Allah zai taimake, bin nasari laka ya Muhammad, wa bin nasari laka ya Zakzaki, haqqun gaske ne, mutabiqun lil waqi'i, kuma yana daidai ne da waqi'i, ma'ana daidai da yanayi, irin yanayin lokacin ku. Taimakon Imam Hussein ne, shahada Imam Hussein. Ai mun ji yadda aka ce nasara ta zo masa raf rafa, ruwa ruwa. Imam Hussein ya ce a'a, ta kisan ya fi so, ta kisan ya fi so. Sai gashi ku har Yazidi a gidansa yake kuka, da ma ya sani ya bai Husaini. Yanzu kamar shi a gidansa za a rinka majalisar aza, gidansa aka rinka majalisar aza, ana Allah ya tsiniya maka wanda ya kashe Imam Hussein, da matarsa da yayansa suka rinka majalisar aza. Yazidi nan muka karanta ai ya yake cewa yanzu shi a gidansa ake majalisar aza, da ma ya sani wannan jaraba ya wai jaraba, eh jaraba ce shi a wajensa. Da ma ya sani bai kashe Husaini ba, da ma ya sani yana gefe ne yake ganin ana ta zuga Husaini, maimakon a ce a gidansa ya yi aika aika, matarsa ce da yayansa suke ce Allah ya tsine wa makasa ya annabi, kuma ya san shi ya kashe shi, zai fashe da kuka. Ka gani yan shekaru 3 da ya bayan wa'iya a cira aka ya kare ta cikin shiga uku. To shikenan, mutabiqul lil waqi'i kenan. A nasara mai daidai da yanayi, Allah sai ya zaba me ya kamata a yi musu, a kashe azzaluman nan ne eh, ko a ba su da rai, eh a ba su da rai. Yanzu Buratai lokacin da aka yi waƙiya, da ya gama waƙiyar Zaria ya mutu. In aka ce masa azzalumai mai yaudara ne ba zai yadda ba. Amma yanzu ya san azzalumai na duniya gaba ɗaya da na Najeriya mai yaudara ne, ba ya gama musu aiki ba. Yanzu ba su mai suna ta caje shi ba, duk sun ƙwace abin da ya mallaka, sai sharri suke masa, alhalin lahira ya sayar. Sun zalunci birrai ba, lahira ba ya sayar, suka ɗunguma masa kuɗaɗe. Yanzu wai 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 an ana tuhuma masa, wai sai ƙwace masa ake. Kakka yadda ka ce ya hata min gazilla. Oh, tunda ka sai da lahira ake ƙwace ma kuma, ka gani ko? To shine, to saboda haka daidai da waƙi, wasu daga fil zambika, ka nemi gafara Allah ga zunubinka. Me yasa aka ce li zambika? Yace fa innal anbiya ya ya'iduna umurul badaniya ad-daruriyya kan naumi wal akali wa ma ashbaha zamban. A wajen annabawa suna lissafa wani lokuta, duk lokacin da ya zamo sha'aninsu suke ba na Allah ba, suna lissafa shi a matsayin zunubi. Kun lura da wannan abun? In wani sha'ani ne personal nasu ne suke, in sun gama sai su zo su ce astaghfirullah wa atubu ilayh. Annaba in wanka aka shiga aka fito ya ce astaghfirullah. In abinci aka yi ji ya ce astaghfirullah. In an lura, to tunda kun ɗauka haka zunubi ne, to an ji istighfarin ka na zambika. Mu ko fa in aka ce wastaghfir li zambika, mu mun san muna zunubi ai ko? Yawwa, to mu a kashin ka mu mun san muna zunubi. Fa innal anbiya yauki shi kenan ya kama ya ce kan naumi wal akali, kaman bacci, wal akal da cin abinci, wa ma ashbaha da abin da ya kama da haka, zamban sun ɗauke shi zunubi, kama yara min muddi rijlihi fi Mahdarul maliki yawa misali kamar yanda mai miƙe kafa gaban sarki yake ganin yayi laifi. An lura? Yayi sabo. Ai ka ga mutum har ya kwanta ma miƙe miƙa. Ai duk wannan sabo ne. Amma yanzu misali an je kamar an kai wa sai da ziyara a Abuja, kana kan kujera kawai sai ka sako kan kafet ɗin nan sai ya kwanta ka ce la ilaha illallah, ce ya kai ka ce ai na ɗan gaji ne. Ƙila dariya shi ma sai ɗin zafi kawai, amma to amma mutum zai dai haka. Yawwa, kaga halar sai mutum yi ko ana abin kai aka da ɗan hannu ka ja ɗan yatsan ka san ka ɗaɗas ɗaɗas ɗin nan sai ne yana magana. Kaga ai duk wannan wani abu ne da ka saba, exercise ne, amma za ka iya yi a gaban sai. To annaba su irin irin waɗannan abubuwan ma gaba ga Allah ta'ala suna ganin in suka yi kawai dan ya zama masu lazim ne, dole ne, sai suke ɗaukar sa a matsayin sun yi zunubi. An lura? Kamar yanzu mutum ai in yayi wani abu haka ko ya leƙo ta ƙofar gida ko wani ya zo ko sarkinsa yana ƙwanƙwasa gida sai ya ɗauka yara ne. Waye yake ta buga mana gida ne? Ko ya buɗe zai sababi sai ya ce astaghfirullah. Ko sabo ne? Ai ba sabo ba, amma ya ce astaghfirullah, ya ga wani ashe bai dace, ya yi sabon Allah ko. To kamar irin haka misali ne ake ba mu. Annabawa ba sa sabo tabbas, kuma wannan haka yake. To shine sai yake cewa fi mahdaril maliki, miƙe kafa a gaban kamar sarki ittirara saboda buƙatuwa, mutum in ya ɗan gaji an zaunu ko kaga ai shi yasa amfanin duti kenan na harsawa. In mutum ya tsaye tsaye sai a canza, ake canji na duti ko da na zama ne kuwa ana canza, saboda in mutum ya gaji da zama yana buƙatar in ana son ne duk in kun zauna ku harɗe ƙafafu. In mutum ya harɗe ya ɗan daɗe jim akan ya fara buƙatar zai ɗan gyara zama. Ai ana sai a zo a canza wani ko sai wani ya zo ya zauna sai ya harɗe shi kuma sai ya miƙe ɗan yi tafiya sai ƙafafunsa su dawo. Ai za ga har sa haka suke. To ai saboda wannan miƙe-miƙen da juye-juyen duk ba a buƙatar sa, amma ba dan ya zama sabo ba. Wannan ana gwada mana ne kaga a gaban ai wanda muke tare da su malaman mu ko. To haka yake su annaba suka ɗauki Allah akwai wasu abubuwan da ba zunubi ba ne, halal ne a wajen sa, amma su sun ɗauka in sun yi haka kaman isu sun wuce cewa Allah haka. An lura? To shine. To sai yake cewa abin nan yawa li waje irjil hitabar cewa yau innahu dhamma, sun ɗauke shi a matsayin zunubi. Wa sabbih bi hamdi rabbika, tasbihi da godiya Ubangijinka, ay nazihu hamidan, kana mai godiya lahu a gare shi, bil ashi wal ibkar, safa da yamma. Ma'ana ka ƙarar da lokacinka. Wancan an ce bil guduwi ko yawwa wal ashar na wal ashi ko wancan na Fir'auna sun tinkari wuta, kullum suna girba kansu aikin shiga wuta safa da yamma, ma'ana rana ma ba dare ba rana. To kai ma ka dage da bauta Allah ba dare ba rana, ka zama kana tare da Allah Maɗaukakin sarki a zuciyarka. A yayin wankan ma su suna tare da Allah, zikiri suke a duk komai nasu. Me yasa aka ce bancin malami ibada ne? Ko aka ce ya mafi ibadar jahili? Ai in gajiya ta same ka kana cikin wani harka na ibada zaka dan huta, to wannan hutun shi ma yana daga ciki. Hatta a rashin lafiya in mutum yana yi ana ɗora masa ita ta zama a matsayin ibada. To daɗa wannan dai shine yanzu za mu yada zango a nan gun.